Muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske. Hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, barkanku da sake kallon mu ko kuma buɗe tashar mu ta PMB da ke watsa muku shirye-shiryensa daga nan babban birnin tarayya Abuja a cikin shirinmu na siyasar Najeriya a yau. To a cikin shirin namu na yau za mu taɓo wani batu da su 'yan jam'iyyun hamayya suka sanya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a gaba. Sun taso su a gaba, suna so ma su yi mata wankin babban bargo, ko ma ce sun riga sun yi wankin babban bargon ma jam'iyyar APC, ba don kawai ba suna ganin cewa ana ƙoƙarin ko kuma take-taken shugaba Ahmed Bola Tinubu shine mai da jam'iyya ɗaya a ƙasar mu Najeriya. Kuma suna ganin cewa kamar yadda suke cewa wannan ba ƙanƙanin illa ne zai mata farkin mulkin demokuraɗiyya ba. Ba ganin cika zai kawo akan siyasar ƙasar nan ba. Kowa ya san cewa jam'iyyun hamayya su ne suke taka kyakkyawar rawa wajen nosarwa da sanya gwamnati mai riƙe da ƙwallon mangwaron ta tsinkayar da su akan hanya madaidaiciya. Wani lokaci sau da yawa 'yan hamayya suna yin abin nan ne da ake ce gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Da yawa wasu masu adawa ba masu bakar adawa ba, masu bakar adawa shine duk abin da ka yi ba ka yi daidai ba, amma masu farar adawa a siyasance a tsarin mulki na demokradiyya ana marhabin da su, kuma ana karɓan shawarunsu, kuma ana amfani da shawarorinsu. Wani lokaci ma in an tashi haɗa gwamnatin haɗin gwiwa har da su ma akan tsoma su a ciki domin su ba da gudunmuwarsu don tafiyar da mulkin ƙasa da kuma ciyar da ƙasa gaba. Wannan shine abin da tafarkin demokradiyya ya sani. Don haka yin hamayya a jam'iyya ba aibu ba ne. Kamar yadda za ku ji daga aka ce waƙa baki mai ita tafi daɗi, domin a nan a zauren yau muna tare da Honorable Sa'id Hassan, ɗaya da jigo ne kuma mai faɗa a ji a cikin jam'iyyar APC, ba ma a unguwa ko a ƙaramar hukuma ko a jiha ba, a'a har ma a ƙasa baki ɗaya. Don haka yana ba da gudunmuwarsa wajen fashin bakin da harkokin siyasa. Duk da yake 'yan jam'iyyar APC ne, amma idan gaskiya ta zo shi baya ƙoƙarin kauce mata, yakan fito ɓalo-ɓalo. Kuma aka ce inda za ka faɗi ka faɗi gaskiya, komai ta ja ma ta biya. Don haka wato faɗin gaskiya a kowane lokaci ba a ganin cewa ƙarshensa, wato ba a cewa gaskiyanta ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Don haka kenan ashe ana marhabin da 'ya'yan jam'iyyar APC na gaskiya masu ganin an yi kuskure su fito su faɗa mata gaskiya. Don haka yau muka nemi ya ba da gudunmuwarsa a wannan zaure. Idan lokaci ya yi za mu taɓo ɗaya daga cikin 'yan adawa ɗin da suke sukan wannan gwamnati mai ci yanzu, wanda suke faɗin cewa gaskiya abubuwan da take yi tana yin kuskure. To ko hakan ne kila Sa'id Hassan, tunda shi ɗan jam'iyyar APC ne, kila zai iya kare ta ya kuma faɗi dalilin da ya sa ta ɗauki wasu matakan da ta ɗauka waɗanda 'yan adawa suke ganin cewa ba su dace ba. Babu wani abu dai da muka sanya a gaba a cikin wannan shiri a yau shine, shin da gaske ne jam'iyyar APC tana ƙoƙarin ta mayar da tsarin jam'iyyu ƙasar nan ta koma mai bin jam'iyya ɗaya kamar yadda 'yan adawa suke zargin gwamnatin Ahmed Bola Tinubu? Malam Said Hassan, ban san abin da zaka ce game da wannan zargi ba, don wannan zargi yana ƙara ƙarfi, kuma ga dukkan alamu sai muna ganin cewa wasu jigajigan jam'iyya, wasu jam'iyyu sai rugawa suke suna shiga jam'iyyar APC. Anya ko biri bai kama da mutum ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa a wannan gidan talabijin mai albarka. A gaskiya fi sabilillahi ita siyasa ana yin ta ne don a ci zaɓe kuma a kawo ƙudurarruka na wanda al'umma za su amfana da shi.
Haka ne.
A yanda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yin siyasarsa, mutum ne ƙwararre kuma jajirtacce gurin abin da yake so. So yanzu lokaci ya kai lokacin da yake neman zaɓe kuma da lokacin da yake so ya ci zaɓe, duk ya jajirce kuma Allah ya tabbatar da haka. A yau kuma ana nema a dawo karo na biyu kenan. So saboda haka duk yanda zai yi, zai yi bakin ƙoƙarinsa da gogewarsa da fikirarsa da basirar da yake da ita ya ga cewa ya dawo karo na biyu a 2027. So wannan shine abin da yake bawa su 'yan adawa a opposition party hankalinsu yake tashi, sai suke ganin cewa ihu da suke yi na cewa ana nema a maida Najeriya ta koma jam'iyya guda ɗaya ko one party system. Wannan ba haka ba ne. Idan ka jajirce kuma ka san ka kyautata wa al'umma kuma kana tare da al'ummarka, duk wannan abu ba zai tayar maka da hankali ba. Duk wanda yake cikin jam'iyyar APC ko yake cikin Labour Party, su ne wanda suke a jihohinsu. Kamar idan ka duba za ka ga a yankin kudu maso kudu, a kudu maso arewa, za ka ga a 2023 in ka je ka duba jadawalin yadda aka yi a ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a bai samu ƙuri'a ba, ba shi da farin jini a wannan gurin. To yau an waye gari yana cikin mulki kuma ya nuna musu, kuma ko sun gamsu ne da yanda yake tsarin mulkinsa, shine yau suke tururuwa suke komawa cikin jam'iyyar tashi ta APC. Wannan ba sabon abu ba ne. Idan ka duba a 1999 a yaƙin neman zaɓe na 2003 a lokacin tsohon shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo, shi ma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙalubalanci shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo akan cewa yana nema ya maida a ƙasa ta koma a jam'iyya ɗaya, a one party system, a inda shi yake cikin jam'iyyarsa ta AD, wanda kuma ya sha ƙalubale da yawa, amma ya jajirce ya tsaya a cikin jam'iyyarsa, bai wannan gudun hijira ba ko kuma crossing carpet da suke yawan yi. So abu ne wanda zaka tsaya ka duba, ba wai birin birin ba ta yi mai. So abin da yake faruwa, zaka ga mandate ɗin wasu ne na jam'iyyar PDP, shi gwamna da mataimakin gwamna da kwamishinoni da kuma elected 'yan majalisa in sun ga za su iya suke canja wannan shekara. Amma shin su al'ummar wannan jihar sun amince da haka? Ka ɗauko kayanka daga wata jam'iyyar da suka baka dama haka je wannan gacin, ka dawo cikin jam'iyyar da take da structure. Akwai ɗan takarar gwamnanta, akwai ɗan takarar sanata ɗinta, akwai ɗan takarar ɗan majalisar tarayya, akwai ɗan takarar ɗan majalisar jiha da kuma ciyaman da kansila. Saboda haka kana ganin su waɗannan mutanen za su iya haƙura su barka a cikin wannan jam'iyyar, a jam'iyyar da ka zo su yi ma baya wanda kun sha samun
bambancin
ra'ayi ko da ka dawo jam'iyyar su yadda akwai
To wato dai kamar yadda kace, ba girin girin ba mai. Ba wai komawan gwamna da mataimakinsa ko da wasu 'yan makarabai daga jam'iyyarsu zuwa jam'iyya mai ci mulki shine zai warware matsala ba.
Gaskiya ne.
Domin akwai sauran rana a kaba, 'yan matuƙar al'ummar jihar da suka zaɓe shi ya kai gaci ba su ba shi goyon bayan hakan ba.
Sosai.
Ana iya, kana nufin ana iya samun cikas kenan.
Ana iya samun cikas saboda an ce waiwaye adon tafiya, kuma an ce da na gaba kake ganin zurfin ruwa. Sannan ka duba shi tarihi shi yake maimaita kansa. Saboda duk mun ga irin wannan abun a 2014 a inda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ɗinke jam'iyyar PDP. Ya zamanto wasu da yawa suke fita daga cikin jam'iyyunsu na ANPP.
Ok, a wancan lokacin.
A wancan lokacin Suke dawowa cikin jam'iyyar PDP, amma bata haifar da ɗa mai ido ba. To abin da nake so 'yan ƙasa su fuskanta, su gane cewa ita Najeriya ko kuma siyasa a rigar ra'ayi ce ko kuma rigar 'yanci ce. Kowa yana da damar da zai koma jam'iyyar da yake so idan har ya san yana da al'umma, kuma idan ya san cewa ba shi da wani kashi a gindinsa. Saboda haka duk wannan guje-gujen da kaga ana ta wannan crossing carpet din, a shugabanci ne da ba a gina shi ba akan daidai. Sannan kuma yana ganin cewa idan har bai koma wannan jam'iyyar ta gwamnati ba, so akwai ƙalubale da zai iya biyo bayansa. Ko yawancinsu zaka ga wasu wanda suke koma tafiya ne ma za su yi, ba za su sake maimaita, ba dawowa za su yi ba. So abin da yake faruwa, dole in kare jam'iyyata ta APC a yanzu da nake cikinta, amma akwai abubuwa da yawa wanda su 'yan adawa ina gaya musu su tsaya su kwantar da hankalinsu, su ba da wani lokaci wanda ita wannan abu da ake jawo mutane kamar ruwan kwazari ne. Dole Ya zo ya tafi da kowa.
Tafi da kowa.
To daga ƙarshe za ga kowa ya koma gidansa inda ya ga zai yi. Kuma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dole ya yi taka tsantsan, kuma dole ya yi duk yanda zai yi ya ga cewa a 2027 ya dawo wannan mulkin, don shi ne lokacin da zai ji daɗin yi wa talaka aiki kuma ya tabbatar da cewa talaka ya gamsu da shi. Amma yanzu duk shirye-shirye ne na policy, abubuwa jadawali da ake shiryawa don a sami mu gudu tare mu tsira tare a wannan ƙasa.
To amma wasu, musamman 'yan adawan, suna sukan masu komawa, masu tsallan bakaɗe suna komawa jam'iyya mai riƙe da mulki, cewa suna da guntun kashi ne, suna tsoron kar a kama a riƙa matsa marainansu su riƙa yin lakwas, shi yasa suka ga cewa su rufa ma kansu asiri su ruga jam'iyya mai riƙe mulki. Domin a shekarun baya ma wani dan jam'iyyar, wani jigo a jam'iyya taɓa cewa idan ka duk abin da zaka yi in ka shigo jam'iyyar su ka tsira. Ko wannan har yanzu kuna kan bakanku akan wannan ne?
Eh, to alhamdulillahi, a wannan batu da ka faɗa, wannan shine maganar. Ana nan akan batu cewa kamar jirgin Annabi Nuhu ne wanda duk wanda ya hau ya riga ya tsira. Amma abin da nake so a mu fuskanta, dole a 2027 ɗin nan a kowa ya tashi, talaka ya tashi ya yi abin da ya dace. A idan ka tsaya ka duba, zaka ga ita siyasar yadda take tafiya. A kullum zaka ga idan ɗan wani ɓangare yana riƙe da jam'iyyar da take da mulki, zaka ga yawanci 'yan ɓangaren da ma ba a jam'iyyar suke ba suna ƙoƙarin su dawo jam'iyyar su haɗa kansu tare. A idan ka tsaya ka duba a jadawali ga baki ɗaya na ƙuri'a da aka kaɗa zaɓe a 2023, zaka ga a yau inda suka koma ga baki ɗaya suka yi crossing carpet ɗin, suka bar jam'iyyar su suka koma jam'iyyar gwamnati, zaka ga daga South South zuwa South East. So saboda haka shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rasa ƙuri'a a wannan yankin, kuma ƙuri'ar da ya rasa tana da ɗimbin yawa, domin idan ka ɗauki yanki mai jihohi guda shida, za ka ga gabaki ɗaya ƙuri'arsa a wannan yankin ba ta wuce 300,000 ba. Saboda haka idan ka koma yankin ma South East, za ka ga cewa ƙuri'arsa nan ma ɗin ba ta wuce. So a matsayinka na shugaban, ashe akwai wani ɓangare da ba sa buƙatar ka, kuma ba su yadda da ideology ɗinka ba da manifesto ɗinka wanda za ka zo ka guda. So saboda haka idan ka duba arewa ga baki ɗaya, idan nema arewa ga baki ɗaya, arewa maso kudu, arewa maso arewa, arewa ta tsakiya, za ka ga su ga baki ɗaya sun yi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da gwamnoninsu.
To kana cikin bayani sai ga shi mun sami ɗaya daga cikin 'yan adawa wanda yake adawa, ɗaya daga cikin 'yan adawa, sai dai ban sani ba kila daga bayan za gane cewa shin shi wannan ɗan Tali Tanko Bukar Goza ɗan jam'iyyar ADC ne, a ɗan jam'iyyar PDP ne a wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar, domin shine shugaban jam'iyyar a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da suke nan babban birnin tare Abuja. A Bukar Tanko Bukar Goza, kana tare da gidan talabijin na PNB, kana tare da mu, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To a matsayinka na ɗan adawa, ba na dama wani ɗan jam'iyyar APC a wannan zaure a yau.
Ina gaya miki cewa 'yan adawa sun kashi kashi biyu. Akwai masu farar adawa, akwai masu bakar adawa. Ban san inda za mu jefa ka ba. Ganin cewa kun ma shugaban kasa, kuna neman ku ma jam'iyyar APC wankin bargo. Kuna neman ku ce ta kane kane, shugaban kasa sai jawo wasu 'yan adawa yake yi, musamman ma gwamnoni daga wasu jam'iyya zuwa jam'iyyar ta APC. Muna ganin cewa wannan wani yunkuri ne na mayar da tafarkin demokuraɗiyya a Najeriya ta zamanto Najeriya mai bin tafarkin jam'iyya ɗaya, ta abin da ku kuke zargi. Ban sani ba, masu kallon mu a nan gidan talabijin na PNB kila za su so su ji shin me kuke nufi da wannan zargi da kuke yi?
A zargi kama ɗaya zuwa biyu zuwa uku, zargi tun farko mun fara zargansa.
To.
Tun farko mun fara zargansa a cewa yana so one party system a ƙasar Najeriya. Duk ƙasar da kuma babu adawa, wallahi tallahi demokradiyya tana cikin hatsari. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi din ne duk gwamnonin da suna koma dama ai niyya ne, dama suna shinshina tun farko. Tun daga abun kuma da aka yi musu tayi, nan take suka tsallake. Ai wa'anda suna da niyan gyara kasa, suna da niyan jin maganan al'ummar su da suka zaɓa su, ai ba su koma ba. Giving an example, kamar Bala Muhammad tare da kuma Dauda da kuma gwamnan Oyo, ai su ne mazaje.
Amma Tanko, zaka ce kana wannan magana bayan kuma a wasu jam'iyyar, 'ya'yan jam'iyyar naku suna da yawa, ku kuna fada wajen yin gwamnoni gudan 10 ne, amma yanzu kawai ka faɗo guda uku su ne ba su koma ba. Kana
To ai akwai wayan nan, ai akwai kashi a tsuliyar nasu, sun san abin da suka yi, shi din ne suka tsallake can. In ba haka ba, me dalili? Akwai wayansu gwamnoni ba cewa wannan final abin nan ɗinsu ne. Ba a san dalili ba, ba a san dalilin da za su tsallaka can ba. Amma sun tsallaka don ba su da kishin jam'iyya, ba su da kishin al'umma. Shi ne wannan. Suna da kashi a cikin gidan nan. To wayanda ba su da kashi suna nan daram a cikin PDP namu.
To ya kake jin cewa tunda sauran gwamnoninku sun zare saboda wancan zargi da kuke cewa suna da kashi a gindinsu, shi yasa suka ruga inda za su samu tudun tsira? Ai ina ganin cewa ba su yi laifi ba, tunda sun san cewa in suka tsaya kila za su wulaƙanta a cikin jam'iyyar ku ta PDP.
In ji ka kai ɗan jarida cewa wace ai ba kaman ba su da kashi a tsuliyar nasu. Ai an buɗe za a ga kashin. Ko ba haka ba? Sai sun gaya ma akwai kashi ba, akwai kashi, kashin ka akwai kashi. Ba ka gani yan jam'iyyar ADC kamar Malami a yau an kira shi, Dunko ya tafi ADC, ya bar jam'iyyar APC, an kira shi a EFCC, so nawa aka kira shi? Wannan manufofin me? Ta yaya Najeriya democratic abin a kasa a zo ana bukatan wai cewa a wiping all the party system gaba ɗaya, a ce wai sai APC ɗaya? Ya haka zai kasance?
A'a, to kana nufi idan ana
Shi lokacin da bai zama shugaban kasa ba, wani irin adawa bai ba? Wani irin adawa bai ma a shi Jonathan ba? Wani irin adawa bai ba ƙasar nan? Har ya zama da deko. Ko ba haka ba? A yau ya zama shugaban kasa, baya son adawa don ya san zafinta.
Ka kawo maganan su ba Malami da sauransu da ake kamawa ake tuhumar su. Kana nufin kenan don kar a ce ana zargin su da bita da kulli sai mutum ya laifi a ƙyale shi? Zargi ne ake yi, ai ba an ce wa ya aikata laifi ba ne. Ana zargi ne, sai kotu ta tabbatar mishi da laifinsa. Kana nufin tunda ana zargi sai ka ga mutum ya yi laifi ya tafi, kuma ana zargin shi da laifin, sai a ƙyale shi ba tare da an kai shi kotu ya kare kansa ba daga laifin da ake zargin shi da yi?
To shi Malami laifin me yayi? To an bata laifin me yayi? Da yana cikin APC za a kai shi kotu? A ba za a kai shi kotu ba.
A'a. Kana nufin su 'ya'yan jam'iyyar APC shafafu da mai ne, su duk laifin da suka yi ba a kai su kotu?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma kila wannan za a ce adawa kake yi.
Duk wanda yana cikin APC akwai yana da kashi a gindi.
To, amma dai zargi ne ko?
A ba zargi, wannan dahir ne.
A, tabbas ne?
Tabbas ne, ka bincika dukansu.
To,
Tabbas ne. Tabbas ne.
To yanzu kana ganin laifi ne ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaron?
Ka ga alama tukuna, ka ga alama duk kuɗin da ana borrowing duk yana sharing ma gwamnonin APC.
Eh, hada gwamnoninku na PDP a cikin rabon.
A ba yanzu ba. Ba a ina aka shi aka bayar.
A'a, tsaya tukuna. Ai tsaya ka ji, bari maka bayani.
Biliyon naira da aka raba masu kowane gwamna APC an raba masa.
Bari maka bayani. Kuɗaɗen da ake rabawa duk wata-wata daga aljihun gwamnatin tarayya, ai ba a ce an ba wata jiha ta wata jam'iyya an hana wata. Dukansu gwamnonin nan har gori yake musu cewa yayin da kafin ya hau mulki ana ba su kamar miliyan 10, yanzu ya mai da su musu miliyan 20 zuwa miliyan 30, wato ya ninka ninka ninka, har gori yake musu, kuma ba wanda ya fita fitowa ya ce a'a, ba haka ba ne, shi a jiharsa ba a bashi ba.
Gorin me za su yi? Gorin me za su yi bayan sun san ba aiki na ƙwarai suke na aiki ƙwarai suke ma al'umman ba? Bari in gaya maka, a cikin 2025 ɗin nan, daga January zuwa nan, kuɗin da bawan Allah nan ya yi realizing, ko ba haka ba, kusan 30 trillion. 30 trillion, over 70% overall a cikin kuɗin al'umma da aka cire, aka samu wannan kuɗin. Ina ta shiga? Aikin me aka yi? Ina subsidy da aka ce za a bin nan? Duka wannan tax da ake cicire mana ₦100, ₦200 ne aka shine aka tattara wannan kuɗin almost 30 trillion. Ina ta shiga yanzu? Aikin me take a kasa? Ba komai a kasa da ake yi. Ba aikin da ake a kasa.
Wannan ba za a ce saboda kana adawa ba ne?
A wannan zahiri ne, ka duba news yau.
To yanzu wannan yana nufin kenan hada gwamnoninku na PDP su ma ba su taɓa komai a jihohinsu kenan?
Ka duba jaridan yau za ka ganta. A'a, ba sa ci komai. Ba sa ci komai, APC ne kaf gaba ɗaya suna yi.
Suna yin me?
Mu dai ba abin da za mu yi fada sai dai Allah ya isa mana yadda ake mana haka.
Malam Tanko, kana ƙasar nan kuwa ba a taɓa raba kuɗi fa ba a raba da wani gwamna ba, ko da gwamnan nan ɗan PDP ne.
A'a, ka bincika mana, ka bincika duk wanda ya koma jam'iyyar APC an bashi biliyan 250.
Amma wannan zargi ne ai.
Ba zargi ba da dahir ne.
Kai ka shaida?
Na shaida.
An baka wani abu kenan a ciki.
A'a, ba bani ba.
A to ya kai shaida kuma?
A ni na shaida, na sani kuma an gaya mu.
A'a. To kila ba ganin shi wanda ya gaya maka kila yana yi ne kawai don ya ga abin da kake so ka ji ne ya gaya maka wannan labarin.
Ba wani adawa, ba wani adawa, mu yan jam'iyyar PDP duk bincika. Shi na Taraban da ya koma APC, ai ya koma duk sanadin dubu miliyan biliyan 250 da aka bashi. Kuma bayan haka an kai ya shiga, ai jiki bata koma ba. Shi ne wannan.
To amma ba shi kaɗai ya koma ba, akwai 'ya'yan gwamnonin jam'iyyar ku da yawa da
Kai ne ta shiga, jikin bata shiga ba. Kai ne ta shiga, jikin bata shiga. Ma'ana shi din ne an har ma head ɗaya ya koma jam'iyya, sauran fa, sauran al'umman fa, shi ya zaɓe kansa ne? Ai ba shi ya zaɓe kansa ba. Al'umma ne suka zaɓe sa. In al'umma ba su koma fa, kaga ai ya zama shirme banza.
To daga ƙarshe me za ka nuna ma masu kallon mu cewa yan jam'iyyar ku ta PDP, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu masu adawa, a shirye kuke za ku iya fiske ƙwallon mangwaron idan tare da taimakon Allah, idan Allah ya ba ku. Wani menene kake so ka nuna mana? Bayan kuna daga cikin jam'iyyun da kuma ake dama da ku a wannan gwamnatin.
In sha Allahu ina mai tabbatar maka an Allah ya ba mu numfashi, ko ba haka ba, da lafiya. Wannan jirgin da ta cika wannan mankaɗin fashewa za ta yi, an ta fashe muna nan ƙofar mu a buɗe, zauren mu a buɗe, za su tulo tulo zuwa PDP namu insha Allah.
A'a. Ku ne za ku fasa jirgin?
A za mu fasa.
A'a. Ba ku tsoron kuma
Za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe, an ta fashe kuma za su gudu zuwa. Yanzu din ma ai Wike yanzu yana neman cewa o a taimaka mishi, a bar mishi structure ɗinsa da PDP na PDP a can jihar Rivers. A bar mishi structure na can na Rivers. Tun daga gwamnan can yanzu ya koma APC, kuma an ba shi structure na APC a jihar Rivers. Yanzu kuma Wike da in talk with the Bala Mohammed ya taimaka mishi a bar mishi.
Ko ba haka kaga ai an mika wuya.
To mun ji, muna ji, muna gani ko muna saurare, mu ji abubuwan da ka faɗa, shin da gaske kuke yi ko kuma za ku bi Yarima ku sha kiɗan ne? Don har yanzu dai ita jam'iyyar APC ba bari za ta yi ba, za ta ci gaba da ƙoƙarin jawo ku, kila har da kai ɗin nan ma, kila idan.
Insha Allah babu.
Eh?
Shekara nawa tun PDP ta kafu muna nan a cikinta.
Ba gudu ba ja da baya kenan.
A'a, ba mu ba ja da baya, muna nan a cikin PDP.
Daram dam dam dam.
Daram dam dam, ba inda za mu je insha Allah.
To Allah shi mana jagora.
Amin ya Allah.
To muna godiya Tanko Bukar Gwoza, muna godiya da wannan gudunmuwa naka a matsayinka na babban ɗan adawa.
Na gode.
To madalla. Honorable Sa'id Hassan, ka dai ji abin da shi Tanko Bukar Gwoza ya yi a matsayinsa na ɗan adawa. To ban sani ba ko akwai wani sharhi da za ka yi akan waɗannan maganganu da yi?
To alhamdulillah, dama shine abin da kullum shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu strategy ne. Kuma dole ka tauna aya dan tsakuwa ta ji tsoro.
aya To.
Na ga Gwoza shi ya riga ya tsorata da irin waɗannan strategy na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Domin su sun riga suna ganin kaman one party system ɗin za a yi. Jam'iyya guda ɗaya za a yi a ƙasa wadda ba za ta yiwu ba. Kowa yana da damar da zai taka rawarsa saboda yanayi ne na enable environment da kowa yake da shi. Kamar yadda na gaya maka a baya cewa shine abin da kai wa al'ummarka in kai shugaba ne ko kuma kana neman shugabanci, da abin da kai wa al'ummarka ina ganin su ne za su iya nuna determining ɗin cewa eh, wannan mutumin kirki ne, ko da ya je za mu sami tagomashin da ake nema a cikin roman demokaradiyya din.
Haka.
So wannan da sun su 'yan adawa sun kwantar da hankalinsu, ba su nuna masa sun gane abin da yake nufi ba, so da za su samu abin da suke buƙata. Amma shi shugaban ƙasa, zan iya amfani da wannan dama ba don cin mutunci ba ko wani abu, mutum ne mai hatsari a ɓangaren siyasa.
Ban gane ba.
Yawwa.
Hatsari?
Yana da hatsari saboda ba kowane ɗan siyasa ba ne zai iya compromise. Akwai abin da Bature yake cewa compromise.
Kaman ya kenan?
Shi baya compromising a siyasa. Ya zo ya ci zaɓe, to fa burinsa ya ɗauki wannan zaɓen. Saboda haka shi yasa Ko ana ha maza ana ha mata, ba za ka iya daƙile shi ba.
Ko ana ha maza.
Saboda haka daƙile shi yana da matuƙar cewa ka cire tsoro a cikin zuciyarka, sannan ka fito ka fuskanci al'umma kuma ka nuna abin da kai wa al'umma. Don dole sai ka samu ɗan takara jajirtacce tsayayye wanda zai iya karawa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Saboda
Shin jama'a sun gani a ƙas da har za su ce zai jajirce dole sai ya koma shekara ta 2027? Shin jama'a za su iya cewa eh, ga abin da aka yi musu a zahiri su gani?
Yawwa, to jama'a ko da ba su aminta ba kuma ba su gani a ƙasa ba, akwai abubuwa da dama yadda za a iya murɗa zaɓen wanda ba sai an tada hankali ba. Za a iya killace 'yan ƙayar baya masu tada hankali, saboda shi babban ƙalubalen zaɓe, a ce an yi zaɓe yanzu ba a taɓa samun shugaban ƙasa da aka waye gari ba yana zuwa mai yana 170 ko 145 ya mai da shi naira 1,000 kuma a zauna lafiya. Har yanzu yau gashi muna zaman lafiya kuma kowa yana siyan man nan 970.
An haƙura.
An haƙura. So abin da nake so
Amma mutane suna ɗanɗana kuɗansu ai, suna ji a jika.
Yawa, to abin da ya kamata idan kuna ɗanɗana kuɗa ku, za a duba a ga cewa su waye wannan tsohon shugaban, wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan ka duba tarihinsa za ka ga mutum ne ɗan tada ƙayar baya. Kamar shi Gwoza abin da ya magana, baya son ya ga adawa kuma shi yayi adawar. Saboda haka shi ya fi ka sanin abin da baya so.
Wato wanzami baya son jarfa.
Wanzami baya son jarfa. So abin da nake nuna maka, idan ba a tashi a tsaye ba, wannan ni dan jam'iyyar APC ne, amma ina gaya wa su 'yan adawa yadda za su yi su shigo cikin gidanmu. Amma wanda kuma kaga maybe wata za a iya cewa ko ban samu wani ɗan tagomashi ba ne wanda ya ɗan ratsa jikina, shi ne nake fita nake faɗan gaskiya cikin lamarin.
Eh, to amma kuma zaman ce maka idan kana son mutum ko kana son jam'iyya, za ka iya tsayawa akan gaskiya.
Gaskiya ne.
Don ba a iya cewa ƙaryanka ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ai gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryanka ta ƙare.
Gaskiya ne.
To idan ko gaskiya faɗi komi ta ja maka, ai kai sai ka ce alhamdulillah.
Gaskiya ne. To.
Domin kaga jam'iyyar na APC akwai abubuwa da take yi a yanzu Da muke magana da kai, ana fa maganan kashe kasafin kuɗi na 2024 ne. Ga 2025 ta ƙare, ko da yanzu bai gabatar da na 26 ba, amma tana gab da ƙarewa, kura 'yan makonni ko ma kwanaki ta ƙare, ba a fasa menene ba, ba a fasa ci gaba da kashe kasafin kuɗi na 2024 ba. Kuma ga muna gab da kare 25, yan kwangila da yawa suna ta kuka ba a biya su ba, ba wasu sabbin ayyukan kuma da aka yi su ma kazalika ba san halin da suke ciki ba, saboda suna ganin cewa waɗanda suke bin ma bashi an bar su cikin bashi, ba a biya su ba. Kai kuma kana ce jam'iyyar ku ta yi rawar gani, har ma tana tunanin ko ana ha maza ko ha mata za ta lashe zaɓe a shekara ta 2027. Anya kuwa?
Eh to, alhamdulillah, jam'iyya magana rawar gani kam ta yi rawar gani, amma ya kamata ka duba saboda akwai abin da shugabanni suke faɗa. A lokaci ne na 'yan kudu, su za su fito da ɗan takara a wannan jam'iyyar ta APC. Saboda haka duk wanda suka kawo daga kudu, to mu kuma za mu mara masa bayani maga an tabbatar da shi ya zama shugaban ƙasa a jam'iyyar APC.
Amma jam'iyyar APC ai babu wani ɗan takara da ya wuce Asiwaju.
To shine shi su suka tsaye da shi, kuma su suka ce zai iya. Shi ya fito daga yankin an a yankin su a primary election suna da wanda ya fi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da a primary election ma ba inda zai je, ko mataimakin shugaban kasa in an aminta da shi yana da ƙarfin ya taimaki yankin, ya nuna gaskiya, bai nuna bangaranci ba, bai nuna addini ba, da shi za su yi.
Bai nuna bangaranci ba, kana jin jam'iyyar ku ta jam'iyyar APC ba ta nuna bangaranci a halin da ake ciki a yanzu?
To wanda ya zo din shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a dama ka san kabilarsa dole kabila ce ta nuna bangaranci. Su a kabilarsu ma zaka ga cewa idan Bayarabe ne musulmi, kai kuma Bayarabe ne Kirista, zaka ga shi bai damu da wani addini ba, ya fi amfani da cewa bangarancin nan ai yaran mu ɗaya.
Wato wato kabilanci a cikin jininsu yake.
So saboda haka A cikin jininsu yake, kuma ba za ka raba shi da wannan abin ba. Saboda haka dole a wannan zaure.
A tsari na demokradiyya kana ganin hakan ya dace a ce ana tafiyar da ƙasa wani ɓangare? Ka iya tuna fa a zaɓen da aka yi 2015, yawanci da yawa ba su zaɓe shi ba.
Sosai, yawanci da yawa a ɓangaren su na can kudu kenan, kudu maso yamma.
Abin da kake magana akai.
Yawa ba su zaɓe shi ba. To amma abin da yake faruwa, shi bangarancin nan ai kaman a jikinsu ne yake. Saboda haka abin da ake so ɗan Najeriya ko kuma ɗan Arewa ya yi shine yanzu lokacin su ne, sai kai mubaya'a, ka zauna da shi, ka haƙura.
Ya bi ta daidai kenan, zambi kenan.
Yawa, har a zo a gama abin da lokacin ku zai dawo, ko kuma sai ku gina abin da an lalata muku sai ku gyara. In kuma ya yi daidai sai a samu continuity, dama ita gwamnati abin da take buƙata. Amma idan muka dawo kan maganar da muke yi da kuma abubuwan da shi shugaban ƙasa halinsa ne, ko yana gwamna a Legas, ba kasafai yake amfani da kasafin kuɗi ba na jadawalin shekara da shekara. Saboda haka yau
Abin a jini kenan.
Policy ɗinsa ne na aiki, saboda shi mutum ne wanda zai gaya maka gaskiyar lamarin abin da yake tafiya, ba zai maka boye-boye ba. Yana faɗan gaskiya direct. In kai yanzu kaga ba a taɓa yin gwamnati ba wadda ba ta da ba za ta kama ministanta ba ko permanent ministry ɗin ma ga baki ɗaya babu ma kuɗin, ba ma kuɗin da za ka iya sata ko kuma ka yi ta'annati da dukiyar al'umma, kamar yadda ta faru a tsohuwar gwamnati ta marigayi Muhammadu Buhari.
Ban gane ba.
Wanda ya ba da dama.
Yi bayani sosai don masu kallon mu su fahimci
wanda ya ba da dama ga ma'aikatansa. Shugaban ƙasa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, idan ya baka dama da kuɗinka da komai, kawai ka je kai abin da ya dace saboda Allah. A wannan kuma ba bincike.
A ci shiru.
A ci shiru. Shi yasa yanzu ga duk yawanci ministocinsa suna cikin hatsari, suna cikin damuwa, suna cikin ƙalubale.
Saboda
akwai ta'annati da dukiya da aka yi ta al'umma.
Ba bita da kullu ba ne kuma.
Ba bita da kullu ba ne, gaskiya ne. Ko shi yanzu Goza da yake maganan malami, ai akwai abubuwan da sun wuce ƙarfin ya ba da wannan damar, amma yana yi. Akwai dukiyar al'umma, dukiyar ƙasa wadda an lalata ta. Wanda magana ce ta gaskiya. To shi kuma wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, magana ta gaskiya, shi ne ma in zaka kama cewa an yi ta'annati da dukiyar al'umma, shi ne zaka tuhuma.
Saboda shi bai da ba shi da aboki a cikin gwamnatin, sai dai yara. Duk yaransa ne waɗannan.
Ko kuma yaransa ne suka yi wancan ɓanna kenan?
Yaransa yanzu ministocin da yake ciki da su.
Eh,
Muhammadu Buhari ya ɗauki ministoci wanda abokansa ne, wanda ya ɗauki ministoci su sun ba da gudunmawa da kuɗinsu don su ga cewa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Amma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu babu wanda zai fito ya buki ƙirji ya ce ni ne na kawo shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan kujerarsa, saboda haka a biya ni kuɗin da na kashe. Babu. Wasu za ga abokansa, 'ya'yan abokansa ne. Kuma su wannan privilege ɗin da suke da shi, su hau mota, su ci abinci a gidansu kyauta, su kunna janareto kyauta, su tada mota kyauta, su tafi ƙasar waje kyauta, wannan kawai ya biya musu. Ba sai sun saci kuɗin al'umma ba. Compared to
Kuma ka ce ma ce ma ba kuɗin.
Ba ma kuɗin. Yanzu
ma ba sai da shi za a sata ba.
To babu. So saboda haka idan ka tsaya ka duba za ga
To amma kana ce babu kuɗi. Kuma muna ganin gwamnatin nan har ma ana zargin, 'yan adawa suna zargin cewa ta zama turun bashi. Kullum karɓan bashi ake.
To shine dama abin da zaka duba ka gani, sai ka ce to an sa haraji ga mutanen ƙasa kuma an ciyo bashi. Me aka yi da wannan kuɗin?
Shine zaka ba mu ansa yanzu.
To
a matsayinka na ɗan APC.
To na gode dan jarida. Abin da yake faruwa a shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana amfani da ra'ayinsa ne. Shi yana ganin cewa abin da yanzu kamar wannan Coastal Highway ɗin nan da ake na Calabar Expressway. A saboda Eko Atlantic nashi ne. Kuma duk yankin filayen gurin in ka je aka yi bincike dogo zaka ga cewa shi yake da
Share.
iko da wajen.
Ok, mallakansa ne.
Mallakarsa ne. Saboda haka idan a wajen aka raya shi ya zama wani abu, zaka ga duk property da suke gurin sun ƙara daraja a wurin.
daraja
So wannan shine Manufar.
manufar.
To amma kaga wannan manufar
To ai ba na taimakon al'ummar ƙasa ba ke.
To shine abin da nake nuna maka cewa shi abin da ya ga ya dace zai wa. Yanzu ka duba ka ga Wike, a minista na babban birnin Abuja. Yaya za ka je ka ɗora hotel a tsakiyar dual carriage titi wanda ya fito daga FCDA ya wuce ya tafi shi kansa Ahmed Bola Tinubu Way, ya sauko Area 1? Ya za ka zo ka ji a wannan pedestral ɗin a ce ka ɗora hotel naka na kanka ko kuma na wani na ƙasa ko na waye ma dai, allegedly wanda mu dai mun ga hotel ai, to ina za ka samu mashiga? Ta sama za a sauka. So abinda kullum nake so in gaya maka, ita wannan gwamnati tana abu ne Eh, wannan gwamnatin tamu tana abu ne wanda shugaba wanda ya samu shafaffai da mai, idan ka samu shi ya Wike a ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yake taka rawa yake yin abin da ransa yake so kamar shi.
Ita wannan gwamnati taku. ba wanda ya samu dama.
Saboda haka to zai yi abin da ransa yake so, zai ƙwace ya bayar, ya kwato nan ya bayar. Duk gardens ɗin da muke da su a nan cikin Maitama, hekta 10, hekta 5, zaka ga yanzu a Maitama ba a magana cewa gidanka naira biliyan 2 ne, a'a, ana maganar square meter nawa ne gidanka. Ana siyan gidan ne dan square meter, saboda structure ɗin da take kan gidan ba damuwarsu ba ne. Biliyan 10, biliyan 5, biliyan 3, duk ana sassai da waɗannan kayan gwamnati na shi wannan gardens.
Eh, kamar green areas.
Green areas. So in ka tambaya me yasa za a yi sai da green areas, zai ce ma a yaya mutane ba su samu gida ba kuma a ce za a huta a waje? Ba sai ka huta a gidanka ba ma za ka fito waje ka huta. So wannan kuma ba mai talaka ba ne zai ji daɗi. So abin da yake faruwa a nan gurin, a gaskiya fi sabilillahi, a capital human development, wato raya al'umma, Gina al'umma, to an samu naƙasu domin mutanenmu na maraya, karkara kenan, na ƙauye, suna nan suna wayyo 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 wayyo.
al'umma, gina al'umma. Baka jin hadda na binnin ma?
Na binnin.
Ba a duka suke da kumba susa ba.
Ai suna ganin wannan gine-ginen da ake yi akwai expectation, wato wada Wata ran zai zo kansu.
wata ran zai zo kansu.
To mu da muke maraya shine muke dan gani irin waɗannan abubuwan. Wannan shine abin da yake
To, daga ƙarshe kafin gama da masu kallon mu, ru'in namu shine yadda jam'iyyun adawa Tinubu ca cewa yana so ya mayar da ƙasar nan mai bin tafarkin jam'iyya ɗaya. Kuma daga bayan da kai kana ganin cewa a'a, ba su fahimce shi ba ne, shi bukatansa ya ci zaɓe ne. To kana jin wannan manufa nashi ya dace da tsarin mulkin demokuraɗiyya?
Eh, ya dace da mulkin demokaradiyya domin Dalili shine duk yanda zan yi
Me dalili? zaɓe.
Zaɓe da yawan al'umma ko Yawan jihohi daga dawo jam'iyyata yana ina aikata shine abin da yake so. Ko da wata rigima, kamar yadda na gaya maka a baya, za a yi zaɓe, ka ci zaɓe a zauna lafiya ko ka murɗe shi, amma za ka ci zaɓe da yawan al'umma a tada fitina, duniya ta sa baki ce a yawan fitinan nan ba a ƙaunarka, za ka sauka. To shi kansa murɗa zaɓen sai ka nuna figures, ka nuna wa mutane a ido cewa gwamnoni nawa kake da su. Yaya mutumin da yake da gwamna 23 kuma an aminta da su, a ce wani mai gwamna guda takwas ya zo ya ce zai kada shi a zaɓe? Wannan on paper. Kuma dama duk abin da ake a takarda ake. You can catch a Nigerian on paper. Ba za ka taɓa kama ɗan Najeriya a Sai dai practical implementation, go to field, ka fita.
takarda ba. A je a cikin a gani a zahiri.
a je Yawwa, a je So mu kuma duk abubuwan mu da muke yi, muna yin sa ne a takarda.
a gani a ƙasa.
Jadawalin. So saboda haka shi abin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake nuna musu cewa shi he's a champion of democracy, kuma yana da strategy, yana da fikirori, yana da basira ta yadda zai display ɗinta al'umma su gani, ko ba a je filin zaɓe ba a ce an ci zaɓe.
To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, kun dai ji jigo a jam'iyyar APC, wato Honorable Sa'id Hassan, da bayani dalla-dalla ba jibge kan wannan manufa ko ƙoƙarin kare wannan manufa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarinsa na jawo jam'iyyun adawa da 'yan adawa su canza sheka su komo jam'iyyarsu ta APC, domin shi bukatarsa ya ci zaɓe. Don haka kuma kun ji a gudunmawar da shi kuma ɗan adawa ɗan jam'iyyar PDP, wato Honorable Tanko Bukar Goza, shi kuma inda ya dosa cewa dama masu kashi a gindin su ne suke ruga suna koma jam'iyyar APC domin kar a tuhume su saboda irin kuɗin da ake ingiza musu. Ko shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya taɓa musu gori cewa ai gina ƙasa ba shi kaɗai ba ne, ba to ba gwamnati tarayya ba ne, da ƙananan hukumi ne da gwamnatin jihohi. Kuma shi a saninsa ya ana baiwa gwamnatocin jihohin nan maƙudan kuɗaɗe, amma ninka musu birnin kimanin. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin kare gwamnatinsa idan ana zargin cewa ba su jama'a suna ɗanɗana kuɗansu, suna ji a jikinsu cewa ba babu abin da ake yi, kuma an bar su da an ci yaƙi da su, kuma an bar su da kuturun bawa. Wasu ma suna ganin ko kuturun bawan ba su samu ba. Don haka a ku masu kallon mu a wannan gidan talabijin, ya kamata ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku faɗa ra'ayoyinku. Shin abubuwan da aka bayyana a cikin wannan shiri a yau na siyasar Najeriya a yau ya yi daidai da manufar ku? Kuma muna sauraron ku, ku faɗi ra'ayoyinku domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Babban batu dai shine gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke maraba ba, kuma mun amince, mun yarda cewa ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Allah shi kyauta, Allah sa dai mu ga canji na kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan kafin nan da shekara ta 2027, domin mu ce gwanda da aka yi. Don haka a madadin shi Honorable Sa'id Hassan na jam'iyyar APC da ya ba da gudunmarsa a cikin wannan zaure, bari amfani da wannan dama yi mishi godiya ta musamman. Muna godiya.
Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To sai kuma Honorable Tanko Bukar Goza, jigo shi ma a jam'iyyar PDP, wanda ya ba da gudunmarsa ta wayan tarho. Kun dai ji shi dan adawa ne, kuma yana zargin cewa hatta 'ya'yan jam'iyyunsa na PDP da suke kuma APC suna komawa ne saboda sun san suna da wani akwai lauje dai cikin naɗi. Amma sai dai kuma sai an warware naɗin, kila za a ga wani irin lauje ne, lankwasashe ne ko miƙaƙƙe, ko ma dai wani iri ne. A nan gaba gaskiya za ta yi halinta, ko ba jima ko ba daɗe. Don haka a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na P&B da ke gabatar da shirinsa na siyasar Najeriya a yau daga nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai na gabatar nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta.
Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.